Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na 5. Shi kuwa wannan bawan Allahn, tuni jikinsa ya shiga wani irin tsuma, haɗi da mazari tamkar wadda ke jin ɗari. Cikin wani mugun yanayi ya ɗago kansa zuwa gare su. A zabure suka ja baya tare da wani irin ihu da kururuwa, ganin yadda idonsa ya wani irin sanja launi a take. Nan da nan su Inna Ladiyo suka yi cikin gida a guje cikin kururuwa. Wani yawu mai ɗaci ya haɗiye, lokaci guda idanunsa suka sake rikiɗewa fiye da farko. Ganin yadda yanayinsa ya sanja lokaci ɗaya, ita ma kanta ta tsorata, amma cikin dakiya ta dube shi, cikin wata iriyar muryar da ta yi sanyi sosai, ta ce, "Shi kenan, kai ma ka fasa auren nawa ko? Dama na ji a jikina ba ni da rabon aure a duniya. Gashi lokaci ɗaya na ji na yarda da kai, na ji zuciyata ta aminta da kai, na ji a jikina kai ne majinginar da zan jingina rayuwata a jiki. Lokaci ɗaya na ji ina son ka, ba tare da zuciyata ta tsaya tantance girman matsayinta ba a kanka. Sai dai ashe ba haka ba ne, kai ma." Ba ta ƙarasa zancen da take ba, ta ji an yi wani irin rufe mata bakinta, kansa ya shiga girgiza mata, sai kuma ya yi saurin ɗauke hannunsa da ke saman bakinta. Cike da tsantsar kulawa ya dube ta, ya ce, "Ta ya kike tunanin hakan? Ki saurin ƙaryata kalamanki, domin ke ɗin ke ce nan rayuwa." Saurin dakatawa ya yi, ganin yana neman yin suɓul da baka. Ita kuwa Laila, tun da ya soma magana ta kafe shi da kyawawan idanunta masu tsananin haske, idanunsa, idanuwansa, ita fa idanunsa kawai take gani tattare da wannan bawan Allah. Shekarun masu ‘yar tazara ne, ta manta komi na wancan shuɗaɗɗun shekarun, amma ƙwayar idanunsa sun mata girman da za ta gaza mantawa da su. Har kwanan gobe kuwa, idanuwansa su ne a cikin barcinta, sai dai in bata runtsa ba. Saurin kawar da wannan tunanin ta yi, kafin ta kalle shi cike da kulawa, ta ce, "Ni zan tafi, domin na ga lokacin fitana yana neman yi." Idanunsa ya lumshe, jin yadda sautin muryarta ya ratsa ainihin ƙoƙon zuciyarsa. A hankali ya sauke wata zazzafar ajiyar zuciya, wanda hakan ya sa Laila saurin ɗago kanta tana dubansa. Idanunsa ya lumshe mata tare da buɗe mata su. "Me yasa? Menene yasa na kasa mance wancan shuɗaɗɗen lokacin?" Saurin ɗago kansa ya yi tare da dubanta. Hannuwansa da suke cikin safar hannu wasu koɗaɗɗu ya naɗe a ƙirjinsa, tare da zuba mata idanunsa masu kama da na 'yan shaye-shaye. Sai kuma ya dube ta tare da faɗin, "Waye kike tambaya? Menene shi abin da kika kasa mancewar na shuɗaɗɗun lokacin?" Cikin kiɗima ta dube shi, shin dama wai a fili ta yi maganar kenan? Amma sai ta basar da hakan tare da furta, "Babu komi, kawai na tuna wani abu na musamman ne wanda na kasa mancewa da shi a cikin rai da ruhina." Sai kuma kawai ta yi saurin faɗawa cikin zauren gidansu, wanda dama already tana jingine da zauren. Shi kuwa cike da matsanancin mamaki yake ƙoƙarin ambatar sunanta, amma ya gaza hakan. "Umma, me yasa rayuwa ta zaɓi yin watan gaririya a kowanne lokaci? Umma, me yasa rayuwa take zuwar min da tarin ƙalubale mabambanta? Me yasa? Me yasa hakan?" Ta ƙarashe maganar cikin wata iriyar raunatacciyar murya, tare da fashewa da kuka irin mai taɓa zuciyar nan, wanda da ka ji yadda ta ƙarashe maganar lallai za ka fahimci akwai abin da ke danƙare cikin zuciyarta, akwai kuma abin da yake matuƙar motsa mata zuciyar. Cike da matsanancin tausayinta, Umman ta shiga shafa gadon bayanta, tare da fara ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakan ya sa ita ma ta kama kalmar, suka ci gaba da nanata kalmar. Cikin abin da bai wuce minti ƙalilan ba, barci ya yi awon gaba da ita. L&J Industry Bauchi. Cikin matsanancin shock ɗin da ya ziyarce ta lokaci guda ne, ya sa Laila duban MD Faruk cike da matsanancin tashin hankali tare da faɗin, "Ni kuma? Subhanallahi, me ya faru da CEO na wannan kamfani? Anya kuwa ka ma ji daidai kuwa sa?" Shi kuwa MD Faruk kafaɗunsa ya ɗaga alamun oho ɗin nan, sai kuwa ya ƙara ware fayil ɗin da ke riƙe a hannunsa tare da sake maimaita mata maganar da ya riga ya faɗa mata ɗazu. "Maryam Yusuf Mai Kaba, go to the CEO's office, I want to see you." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ita menene haɗinta da ofis na CEO kuma? Mutumin da kwata-kwata tun da ta ji labarin dawowarsa a wurin sauran ma'aikata, take taka tsantsan da duk hurumin da ta san nashi ne, amma duk da hakan bata tsira ba. Cikin sanyin jiki ta fara taka kafafunta, wanda take jin tamkar ba nata ba. Ga wani irin tsoron da ke tsiro mata a ƙasan zuciyarta. Shi kenan kuma, shi ma tana ganin zai sallame ta a aikin ne. Da wannan tunane-tunanen ta ƙaraso har gaban tangamemen ofis ɗin da ta ga an rubuta CEO Arif Jalal, Mrs. L. Sai da ta tsaya ta daidaita nutsuwarta kafin ta yi knocking na door ɗin. Sai da ta kusan mintuna 3 a tsaye kafin ta ji an bata izinin shiga. Cikin wani irin daddaɗan sauti ta ji an ce, "Yes, come in." Cikin saɓewar jiki da tsinkewar zuciya ta tura ƙofar ofishin a hankali. Ta sanya kanta cikin ofis ɗin da tun da ta fara aiki a wannan kamfani bata taɓa shigarsa ba. Wani irin dogon numfashi ta ja, jin ta yi karo da wani irin ni'imtaccen ƙamshin da ya kusan tafiya da 'yar guntun nutsuwar da ta saura a gare ta. Wani zazzafan numfashi ta fesar kafin ta shiga ƙare ma gaba ɗaya ofis ɗin kallo. Ya ilahi, ya mujibu da'awati, ya rab. Ta furta can ƙasar ranta, ganin wani irin mugun haɗuwa da ƙayataccen ofis ɗin ya yi. Gaba ɗaya colour ofis ɗin ya kasance milk and coffee colour ne, sai wasu ƙayatattun Italian fashion rug wanda suka kasance sun wa wani ƙayataccen tebul ƙawanya, ta hanyar yi ma tebul ɗin garkuwa. Daga gefe guda kuma wani irin ƙayataccen corridor ne inda aka sanya wani ɗan madaidaicin dining table, inda hakan ya kasance ya ba da wani style na musamman. Sai kuma wata ƙofa wanda hakan ya ba da dukkan alamun toilet ne, kafin wasu irin fulawowi da aka ƙayata ofis ɗin da shi. Gefe guda kuma wani ɗan madaidaicin wuri ne da aka ware na zaman mutum ɗaya. Sai aka sanya wata iriyar kujera irin mai juyin nan ta manyan ma'aikata kenan. Sai wani ɗan abu da aka yi sa tamkar irin na ɗaura system ɗin nan a kai. Kafin ta bi sauran wuraren da kallo. Dum! Ta ji sautin bugun zuciyarta. Ganin wani irin kyakkyawan matashin Ba'indiya zaune akan wata iriyar cushion, inda ya baiwa ƙofar shiga baya, sai uban tulin sumarsa da ke kwanci har ƙeyarsa. Sai uban zuba ƙyalli take, gaba ɗaya ta tsinci kanta da ƙarewa wannan matashin kallo. Kallonsa take from top to bottom, a hankali ta ji wani irin beating da zuciyarta ke yi. Ɗip, ɗap, ɗip, ɗip, haka sautin bugun zuciyarta ke ba da irin wannan sautin. Kamar daga sama ta ji ya ce mata, "If you finish watching me, I need a copy." Gabanta ne ta ji ya kuma yankewa ya faɗi karo na ba adadi. Kafin cikin rawar murya ta furta, "Okay, okay sir, copy, copy." Cike da rawar jikin da bata san na meye ba ta furta hakan. Ko don jin ba wani laifin ta aikata ba, dan gaba ɗaya ta gama ba kanta cewar wani laifin ta aikata mai muni har CEO yake neman ta haka. Cikin abin da bai gaza mintuna 5 ba ta dawo hannunta riƙe da wani ɗan madaidaicin faranti, sai kuma flask ɗin shayi irin na 'yan Indiya wannan, sai kuma wasu ƙananun glass cup guda biyu. A hankali ta yi knocking kamar dai wancan lokacin. Bayan ya bata izinin shiga ne ta shiga cikin ofis ɗin. Tana ƙoƙarin dire plate ɗin da ke hannunta. A kuma daidai wannan lokacin ne kujerar da ke juyi da shi ya juyo baki ɗayansa zuwa side ɗin da take duƙe. Jikinta ne ya shiga yin wani irin mazari. Ba tare da ta ankare ba ne ya sa ta sakin plate ɗin tangaran da ke riƙe a hannunta. A take kuwa plate ɗin tangaran da ke riƙe a hannunta suka tarwatse a wurin. Wata ƙarar azaba ta saki, jin gaba ɗaya ruwan zafin ya sauka akan ƙafarta. Cikin tsananin gigita da tashin hankali da firgici, Lailan ta saki ƙarar azaba, kafin kuma ta ɗago kanta, ta fara nuna shi da yatsar ta manuniya, tare da faɗin, "You again?" Jalal kuwa daga inda yake zaune ya ɗaga kansa tare da juyowa zuwa gare ta. A take hankalinsa ya yi mummunan tashi, ganin yadda nan da nan kafafunta suka yi wani irin jan azaba, amma da ke namijin duniya ne, kai baka ce ma ya san da wanzuwarta a wurin ba. Kuma farar ɗaya ba za ka taɓa gane ainihin abin da yake nufi ba. Laila kuwa ta kasa daina nuna shi da hannunta, ita kan ma ta manta da wani ƙonewa da ta yi. Kawai abubuwa masu yawan gaske ne suka ringa dawo mata na tsawon shekarun da ta san wannan fuskar. Gashi kuma a zahiri ƙwayar idanunsa ya yi mata kama da na mutumin ɗazu. Sai kuma ta shiga zance da zuciyarta ita kaɗai, ta ce, "Na mance, na mance komi. Amma kuma menene yasa ina kallon wannan mutumin na ga kamar na san shi, kamar na taɓa rayuwa da shi, kamar na san shi, kuma?" Sai kuma ta yi saurin daidaita nutsuwarta, ganin ya wani irin tsuke kyakkyawar fuskar shi. A take ta sha jinin jikinta, sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da faɗin, "Please be patient, sir, by the way I am not conscious. Please, don Allah ka min afuwa." Ko juyowa bai yi ya kalle ta ba, ya daka mata uwar tsawar da ta sa jikinta ya soma wani irin mazari. "What kind of idiot are you? Hurry up and fix the office before I break those paralyzed legs of yours." Ya ƙarashe maganar a tsawace. Ita kuwa cikin karkarwar jiki ta shiga ɗebe abin da ta fasa tare da yi mashi mopping na wurin. Tana ƙoƙarin yi mar magana, Ta ji saukar muryarsa tamkar rugugin aradu, ya furta mata, "I say get out in my office." Cikin sassarfa take tafiya, ga matsanancin zafi da zogi da kafar take mata, amma a haka ta daure take taka kafar. A hankali ta tura kofar ɗan madaidaicin ofis ɗin nata, ta shiga tare da zama tana sauƙi ajiyar zuciya. Sai kuma ta saki murmushi ita kaɗai tare da faɗin, "Jarababbe kawai, a haka dai kamar nagari, ashe mugu ne." Sai kuwa ta kwaikwayi yadda ya yi maganar, "What kind of idiot are you?" Sai kuma ta kwashe da dariya, sai kuma ta ƙara turɓune fuskarta tamkar da yadda ya yi ɗin. Ta ce, "I say get out in my office." Sai kuma ta tura bakinta gaba, ta ce, "Sai ka ce irin shi kaɗai ne mai ofis ɗin nan. To aka ce maka kowa ma bai da ofis ɗin ne? Ni ma nan ganawa." Ta faɗi maganar tana girgiza ƙafafunta tare da furta, "Just a trouble maker." Sai kuma ta shiga ƙyaƙyata wata uwar dariya. Mukut ta haɗiye sauran dariyar da take, sakamakon ganin wadda bata yi zato ko tsammanin gani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gaske mai bada matsalar ne kam kenan. Shi kuwa yana tsaye a kanta tun shigowar ta ofis ɗin ya biyo bayanta, da niyyar ce mata ta zo ta ƙaro masa wani black tea ɗin ne. Sai kuma ya zama tamkar wanda aka dasa a wurin, ko aka yi statue nashi. Ganin yadda take wasu irin abubuwa tamkar mahaukaciya. In a loud voice ya ce mata, "Idan kin gama harkar taki, come to my office, I want to see you." Ya faɗi maganar cikin fushi tare da juyawa ya fice a ofis ɗin nata, tare da banko mata ƙofar da ƙarfin masifa. Cike da fargaba, tsoro, ruɗu, tashin hankali marar misaltuwa, ta ce, "Allahumma ajirni fi musibati wa akifni lugairan min. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A sabule ta miƙe tare da nufar bakin ƙofar fita daga ofis ɗin nata. Tana nufar Black Site, sunan da ta bashi kenan yau ko na ce yanzun nan. A hankali ta tura ƙofar tare da shiga ciki, yana zaune tamkar dai ɗazu, ya ba ƙofar shigowa baya. Kwantaccen sumar ƙerarsa kuwa sai faman zuba sheƙi take. "Please stay here." Yana nuna mata wata kujera da ke facing nashi. Babu musu kuwa ta zauna tamkar yadda ya buƙata. Tun tana zaman daɗi har zaman ya gundure ta. Tun tana sanya ran zai mata magana har ta cire ran, kuma bai yi mata maganan ba. Sanyin AC n da ke cikin ɗakin ne yasa ta fara gyangyaɗi, kafin mai gaba ɗayan ya zo ya yi wub da ita. Shi kuwa Jalal, samun kansa ya yi a wata iriyar nutsuwa da annashuwa na musamman. Ganin yau ga shiga abu mafi soyuwa a gare shi tare da shi. Cikin tsananin shauƙin da ya fara ɗibar sai rumtse idanunsa. A hankali shekarun baya suka fara masa flashback. Come back to him like today, what is happening? A hankali yarinyar da ba za ta gaza shekaru 10 zuwa 11 nan ba ko 12 take leƙa hanya. Irin tana son hango ko akwai ababen hawan nan da suka taho. Ganin babu kowa ne yasa ta ɗaga ƙafarta za ta tsallaka titin. Sai kuma ta yi saurin ja da baya tare da ware manya kuma lumsassun idanunta. Ganin wasu manyan motoci ne fake kusa da ita kaɗan daga gefen wata bishiyar darbejiya. Fasa tsallaka titin ta yi ta nufo gaban motocin da ke fake. A hankali ta ƙaraso gaban motar tsakiyarsu. Ga dukkanin alamu ita ce tafi sauran ɗaukar hankalinta. Hannunta ta sanya ta fara shafa gilasis na motar. Sai kuma cikin zazzafar sautinta irin na yaranta, ta ce, "Wallahi Umma, icen na zama babba na yi kuci, sai na ciya miki irin wannan motar." Sai kuma ta turo ɗan ƙaramin bakinta gaba, irin na shagwababbun yaran nan. Shi kuwa Jalal da ke hakimce cikin lumtsatsiyar kujerar motar nan, ya ci gaba da bin yarinyar da kallo, dan tun lokacin da take ƙoƙarin tsallaka titin yake kallonta, har zuwa sanda ta fasa tsallakawar ta yo wajen motarsu. A hankali ya yi ƙasa da gilas na motar tare da lumshe idanunsa, kana ya ware su gaba ɗaya. Ita kuwa ganin yadda ya lumshe idanunsa ne tare da buɗewa kuma ya sa ta maimaita hakan ita ma, tare da wani irin ƙyasta hannunta nan irin alamar yayi. Shi kuwa a hankali ya sake lumshe idanun nasa tare da ƙara ware mata su baki ɗayansa, wanda mafi akasari baya hakan, domin bai cika ware idanunsa baki ɗaya ba, amma haka nan ya tsinci kansa da ware mata girmansu baki ɗaya, wanda kai tsaye ba za ka taɓa zaton idanun nasa yana da girma har haka ba. Ita kuwa yarinyar dariya kawai ta shiga ƙyaƙyatawa, kafin lokaci guda kuma ta yi wani irin rumtse idanunta, tare da sanya hannunta ta toshe kunnuwanta tare da fasa ƙara, sanadiyar hon ɗin da motocin suka ɗauka, wanda hakan ya shaida wa Jalal cewar mahaifinsa ya dawo cikin motar kenan, daga ganawar da suka yi shi da principal ɗin makarantar. A take ji hankalinsa ya tashi, yana ƙoƙarin fitowa ne kuma ya ji an ja motar da gudun gaske, tare da tile kyakkyawar yarinyar da ƙasa.
Tuni jikinsa ya ɗauki wani irin ɓari lokaci guda. Yana son yin magana amma bakinsa ya masa nauyin da ba zai iya furta ko da a ba ce. Haka yana ji yana gani suka bar yarinyar a tsaye a wurin. A karo na biyu kuma tana tsaye gurin mai agwaluma, ta miƙa hannunta da ₦50, ga kuma farin hijabinta da ya ɗan cira kaɗan. Yes, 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 ya shiga ɗaukar ta hotunan da bata san ana ɗaukar ta ba. Kamar an ce ɗaga kanki, ta kuwa ɗago da sauri, ya yi saurin mai da wayar hannunsa baya, tare da lumshe mata idanunsa tare da ware mata su. Cikin tsananin farin ciki ta soma tsallen murna, jin an dafa kafaɗunta ne duka biyun alamar dakatarwa kenan. Hakan ya sa ta ɗago kanta don ganin mai dafa tan. Ganin shi ne ya sa ta sakin murmushin da ya ƙayata kyakkyawar fuskarta, tare da faɗin, "Yau ma kai ne? Me yasa wancan ranar ka gudu ka bar ni, amma yau ba za ka gudu ba ko?" Ta ɗago idanunta da suka yi raurau alamar za ta yi kuka. Kansa ya shiga girgiza mata, tare da kama hannayenta yana tsugunawa sosai don tsayinsu ya zo daidai. Cikin tsananin ƙaunarta ya ce mata, "Waye ya ce miki zan ƙara guduwa na barki? Waye ce miki zan yadda na ƙara nesa da ke? Ke ɗin ke ce rai da rayuwa ta Laila, ba zan ƙara nesa da ke ba tamkar da." Sai kuma ya ciro wani kyakkyawan zobe, wanda kallo ɗaya zaka masa kasancewa zobe ne na daban, kana haɗaɗɗe tsadadde. Yatsar ta ya kama ya sanya mata, ai kuwa tsammanin sa yayi daidai, domin sai da ya zauna a gida ya naɗe mata shi da zaren nan da ake rage zobe idan yawa mutum yawa. Ai kuwa ya ma kyakkyawan yatsanta na tsakiya daidai, a hankali ya sumbaci zarazaran yatsun hannunta tare da raɗa mata zoben alkawari. Sai kuma ya sauke ajiyar zuciya haɗi da ware mata girman idanunsa baki ɗaya, ya kuma yin ƙasa da kansa tare da furta mata, "Are you marry me?" Ita kuwa jikinsa kawai ta faɗa tare da cusa kanta cikin ƙirjinsa, tana kanainaye jikinsa da hannayenta. Shi ma hannuwansa ya sanya baki ɗaya yana zagaye ƙugunta. Back to labari. Doom, dam, doom, gabansa ya faɗi. Da sauri ya buɗe idanunsa da ƙarfin jiki, tamkar yanzu ne komai yake faruwa. Idanunsa da suka sanja launi nan take zuba mata. Har yanzu barcinta take cikin nutsuwa. Kyakkyawan zoben da ke sanye a 'yar yatsarta har yanzu yana nan ba abun da ya yi, kuma dama ya san babu abun da zai yi. Sunan J&M ma yana nan ɗoɗar. Sai kuma ya saki wani irin murmushi marar sauti, kafin cikin wata narkakkiyar murya ya furta, "VVV. You are still here as I saw you." A hankali ta fara motsa idanunta, alamun za ta farka kenan. Sam ta manta inda take. Hakan ne yasa ta yi wani irin juyi tare da wata haɗaɗɗiyar miƙa. Tunda ta fara motsin ya ƙure ta da namujiya. Wata iriyar kasala ce ta rufe shi, ganin yadda ta ware tsakaninta da Allah. Tuni idonsa ya ƙara sanja kala. Jin alamun kamar motsi ne ya sa ta yi saurin dawowa nutsuwarta, haɗi da juyowa inda take jin motsin. Shi kuwa Jalal da ya ƙure ta da ido ne, ya ware mata su tare da kuma lumshe su. Tamkar dai yadda yake mata a baya, hakan ya sa ta yi saurin tashi zaune tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wai mene yasa take kasa mance wannan ƙwayar idanu? Me yasa ta mance komai da komai nashi, amma ta kasa mance ƙwayar idanunsa masu matuƙar kyawun gaske? Shi kuwa hanyar waje kawai ya nuna mata, domin idan ya ce zai yi magana, to tabbas zai iya fallasa halin da yake ciki. Cikin mutuwar jiki ta miƙe tare da gyara zaman hijabinta ta nufi ƙofar fita. Ajiyar zuciya ta sauke, tana son tunano shekarun baya masu matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarta. Sai kuma ta samu kanta da kallon zoben da ke makale da yatsarta na ƙarshe. Sai kuma ta shiga murza shi a hankali. Kwance take ta yi matashin kai da ƙafafun ummanta. A kasalance ta cire kanta tare da kallon mahaifiyar nata. Ta kirayi sunanta ta ce, "Umma, umma na, da gaske wai yanzu bikin nawa za a yi? Kuma nan da sati ɗaya?" A hankali umman ta sauke ajiyar zuciya tare da ɗan shafa saman kanta da ke bisa ƙafafunta. Sai kuma ta dube ta da kyau cike da kulawa. Ta ce, "To ko dai baki shirya wa bikin ba a fasa?" Umman ta ƙara maganar tana sakin murmushi. Ita kuwa Laila ƙara gyara kwanciyarta ta yi a jikin umman nata tare da lulawa duniyar tunani da wasu abubuwa ke ƙoƙarin dawo mata. Sai kuma ta yi saurin rumtse idanunta jin kanta na ɗan yi mata nauyi. Hakan ne yasa ta ci gaba da maganar zuci da ke tabbatar mata da cewa eh, lallai wannan auren nata babu fashi, domin ganin yadda ummanta ke faman shirye-shirye ba kama hannun yaro. Ga wasu abubuwan da ummanta ta fara bata a 'yan kwanakin nan, a cewar ta wai na gyaran jiki ne. Hakan shine yake ƙara tabbatar mata da cewa lallai wannan auren tabbatacce ne. To idan har wannan auren tabbatacce ne, shi kuma yana a matsayin meye a wurinta? A hankali ta tsinci kanta da jujjuya zoben da ke makale a yatsarta na ƙarshe.
Sai kuma ta yi saurin dake zuciyarta tare da toshe kunnuwanta. Jin kalmomin da ya faɗa mata a wancan lokacin na dawo mata daram a tsakiyar kanta. Are you marry me? Sosai ta ƙara rumtse idanunta da ƙarfin masifa. Kafin jikinta ya shiga wani karkarwar ɗari, a take ta ji wani irin zazzafan zazzaɓi na rufe ta. Umma da ke zaune tana tasbihi ce, ta yi saurin cire kanta tare da faɗin, "Subhanallahi Maryam, zazzaɓi kuma? Yanzu fa anan ƙalau kike, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari malam ya shigo mu tafi kemis." Idan na zo ɗin me zan yi? Ke, ke, ke Aminatu, ki fita idona na rufe. Na hana ki zuwa kemis ne? Ƙofa a buɗe take yanzu ma, tashi ki je idan har kina da kuɗinki. Umma kuwa baiwar Allah cike da martabawa, ta ce, "Eh, insha Allah akwai kuɗi a hannuna, bara na miƙa ta, ko na bayan layi ne." Tom, da dai ya fi. Ya faɗi maganar tare da shigewa ɗakinsa. Dama daga bayi ya fito, gittawa ya zo yi shine ya ji batun kuɗi, yake neman zuba ma Umma tijara. Ita kuwa Umma ƙaton himar nata ta ɗauko, tare da zirawa tana kama hannun Lailan da zazzaɓi ya ƙara rufe ta rum. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.